أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mai saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar, tara ko tara ne yau ko ga watan Safar shekara ta 1441 da biyu kai, wanda shine ya zo daidai da 26 ga watan tara miladiya ta 2020. Karatun littafin Muwatta Malik, za mu tashi babi na bakwai a Kitabul Uqul, babu adil janin, babu da zai karantar da mu hukunce-hukuncen barar da jariri. Abin da Imam Malik sai gaya mana shine idan mutum suna faɗa da mace kuma da jariri a cikinta, sai ka bige ta, sai ta yi barin wannan jaririn, to ya matsayin diyar wannan jaririn yake a musulunci? Hadisi na farko ya ce haddathani Yahya an Malik. Imam Malik ya ce ya samu labari daga Yahya, Yahya ya ce ya samu daga Maliku, an Ibn Shihab az-Zuhri, daga Ibn Shihab, ana Abi Salama bin Abdurrahman ibn Auf, shi kuma daga Abi Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, shi ma az-Zuhri, an Abi Hurairah, shi kuma daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah, an namra'atayn min Huzayl, cewa akwai wasu mata guda biyu cikin kabilar Huzayl, ita ce kabilar Huzayl bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar, wani daga cikin kabilun garin Madina wadda suna cikewa ne zuwa ga kabilar zuwa ga Mudar. Kakan kakansu shine Mudar. Huzayl din shine sunan wadda kabilar ta zo ta tike a kansa, ake kiran kabilar da cewa kabilar Huzayl, amma suna tafiya ne har zuwa kan Mudar. Sannan akwai wata riwaya da tana cewa daga shi Ibn Shihab Zuhri cewa wasu mata ne min Bani Lahyan. To Bani Lahyan da Bani Huzayl duk abu ɗaya ne, saboda Bani Lahyan shi ma ɗaya ne daga cikin ƴaƴan ƙabilar Bani Zuhail da Huzayl. Wasu su ce ƙabilar Bani Huzayl, wasu su ce ƙabilar Banu Lahyan. Da aka duka kusan ƙabila ɗaya ce, ko da kaga wannan ruwayar, ita wannan ruwayar ce ne. Ramat ihdahum al-ukhra, ɗayan su daga cikin matan ta wurgi ɗaya da dutse. A wata ruwaya ta Abdurrahman ibn Khalid daga Ibn Shihab az-Zuhri ya faɗi ƙarama da abin da ita wannan ɗaya da ta yi jifa shine ta ɗauki dutse dungur sai ta wurga wa ɗayar, da ta wurga mata kuma ta wurge ta ne a cikinta. Akwai wata ruwaya da aka samu daga wasu ruwa zuwa ga shi Ibn Shihab az-Zuhri cewa ita matar da ta yi jifan, da ta yi dukan, ba da dutse ta buge ta ba, ta buge ta ne da gwafan rumfa da shi ta buge ta. Wata ruwaya kuma ta nuna cewa a'a, da katako ne ta buge ta, katako ta buge ta da shi. Wannan Ibn Abdulbar a cikin littafin Al-Istizkar yake cewa wannan idraf din, wannan dan sabanin abin da aka samu, wani ya ce da dutse, wani ya ce da gwafa, wani ya ce da itace, wani ya ce da katako. Shi yasa shi Imam Malik ibn Anas bai kawo hadisin gaba ɗayansa a cikin Muwatta ba, sai ya kawo iya mahallin shahid inda yake so ya faɗi iya inda ya gamsu da ruwayar, saboda an samu ɗan saɓani saɓani tsakanin da me aka yi dukan ma. Malamai suka ce ita wannan da ta yi jifar ita ce Ummu Afif, sunanta Ummu Afif, ita ce wadda ta ɗauki dutsen ko itacen ko gwafar ta yi duka da shi, ita ce Ummu Afif. Sannan wadda aka da kan ita ce Mulaika. Da haka an samu kenan matsala ne tsakanin kishiya da kishiya, kamar da za mu ji asalin yadda ruwayar take a cikin Sahihai, tsakanin ita wannan Ummu Afif da kuma ita wannan Mulaika din. Fa tarahat janinaha, sai ta bayar da jaririn da yake cikin cikinta. Ita wannan Mulaika din wadda aka wurgan ko da aka da kan, sai ta bayar da jaririn da yake cikin cikinta. Fa qada fihi Rasulullah bi gurra, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hukunta cewa za ta bayar da farin balarabe, Abdan aw walida, wannan balaraban ya zamanto bawa namiji ko baiwa mace. Ana ce gurra saboda bayadu albayadu fi wajhil faras. Idan aka samu haske ko fari a fuskar doki, sai a ce masa wannan dokin yana da gurra. Shi yasa ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah yake cikin sahihain, manzo Allah yake cewa inna ummati yatuni yawmal qiyamati ghurran muhajjalan min athari alwudu, faman istata'a minkum an yudilla ghurratahu falyaf'al. Hadisin Abi Hurairah. To ghurr shine a samu fari a fuskar doki. To amma yau da gobe sai ake amfani da shi har ya zama a mutane ma ana amfani da ghurr, sai a ce wani mai farin fuska. To amma malaman lugha suka ce an ce gurran ne galibi ana magana akan fuska, amma an yi itlaqul juz'i walakin la yuradu bihi kullu. An kira wani sashin jiki amma ana nufin duka jiki. Dan zai yi aka samu mutum da za a ce fari a fuskarsa amma kuma jikinsa sauran baki, yana matuƙar wahala ai. Amma a doki din ana samu farin fuska amma jikin sauran doki ya zama baki, ana samu. To amma a mutum din idan aka samu mutum mai farar fuska, za ka samu galibi jikin shi ma gaba ɗaya fari ne, in dai har farin na Allah ne. To akan ana biya ne bawa ko kuma baiwa mace. Wannan shine a madadin yaron da aka zubar da cikinsa. To a nan bai kawo magana akan shi ita matar da aka kashe ta ba, saboda ita matar ta mutu, kamar yadda na faɗa, hadisi na cikin sahihain. Hadisin ya zo daga Abi Hurairah ne asalinsa, kamar yadda yake nan, yake cewa iqtatalat imra'atan min Huzayl. Riwaya da cikin Sahih Bukhari da Muslim, yana Bukhari hadisi na 6910, yana Muslim hadisi na 1681. Annabi Abu Hurairah yake cewa wasu mata guda biyu sun yi faɗa min Huzayl, wanda suna cikin kabilar Huzayl. Duka wayannan matan kamar da muka ambata a cikin Muwatta. Faramat ihdahuma al-ukhra bi hajarin, ɗayar su sai ta ɗauki ita abin nan ɗin, ita Ummu Afif sai ta ɗauki dutse sai ta wurgi Mulaika da shi. Fa qatalaha wa ma fi batniha. Sai ita wannan Ummu Afif ɗin sai ta kashe Mulaika. Bayan ta kashe ta, wa ma fi batniha, da abin da yake cikin cikinta shi ma ya mutu. Da haka da ta wurge ta sai zama ita ta mutu, ɗanta ma ya mutu. Faktasamu ila rasulillah. Da haka sai suka kai ƙara, rikici sai ɓarke. Wannan ta bige ni, gashi na gashi ƴan uwanta suka kai ƙara cewa gashi fa wannan kishiyar ta daki kishiyarta, dan dukan su matan mutum ɗaya ne, dukan su kishiyoyin juna ne. Wannan matar ta daki kishiyarta, ta wurgi kishiyarta da dutse, amma gashi kishiyar ta mutu, don haka kuma ɗan cikinta ma ya mutu. Faqada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna diyatu janinuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai hukunta cewa to diyar ɗanta da aka kashe da yake cikin cikinta, ghurrata abdin aw walida, za a ba da baiwa, farar baiwa balarabiya mace, ko kuma a ba da farin bawa balarabe namiji. Muna ganewa? Yanzu kaga kenan ruwayar ta zo ne akan maganar, ta zo ne akan wannan abdin aw walida, ya zo ne akan maganar ɗan cikinta da aka zubar, ba magana akan ita diyarta ba. Faqada bidiyati mar'ati ala aqilatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hukunta ita kuma matar diyarta da aka kashe ta, ita kuma kisan da aka mata, to diyarta annabi ya ce ƴan uwanta maza ta ɓangaren babanta su za su biya diyarta. Ko muna ganewa? Ƴan uwanta maza ta ɓangaren mahaifinta as wanda za su gaje ta, su za su biya diyarta. Kun gane sannan? Yanzu kaga kenan diya biyu za a biya. Za a biya diyar ɗanta da aka zubar da yake cikin cikinta. Yanzu ɗanta da aka ɓarar mata, diyarsa shine za a ba da bawa mace balarabiya ko baiwa mace balarabiya, bawa namiji balarabe ko baiwa mace balarabiya. Wannan diyar ɗan cikinta da aka mata ɓarinsa. Ita kuma da ta mutu, ita uwar yaron, ita kuma diyarta, ita kuma za a ba da, za a aƙilarta kenan danginta maza ta ɓangaren mahaifinta su za su biya diyyar ita wannan matar kuma raƙumi 100. Ko muna gane kenan za a biya diyya biyu, diyyar jariri kuma diyyar ita matar. Wa warathaha waladaha wa man ma'ahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu idan aka biya diyya, idan dangin ita Ummu Afif, dangin wanda ta yi kisan suka biya diyyar, annabi ya ce ƴaƴan ita wannan mata da aka kashe wanda suke da rai da ita da kuma ƴan uwanta wanda suke da gado su za su gaji abin da ta bari.
Na'am.
Mun gane sannan? Da aka da diyar Da kuɗin da ta mutu ta bari duka za a haɗa a bawa danginta ne su gaje ta. Fa qala Hamlu ibn Nabigat al-Huzali, akwai wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Hamlu ibn Nabigat al-Huzali, yake cewa ya Rasulullahi, ya ce ya annabin Allah, kaifa yaghramu man la shariba, yaya za a biya diyar wanda bai sha komai ba, ko nono bai kama ba, ko ruwa bai sha ba, wala akala, kuma bai ci abinci ba, aka barinsa aka yi a ciki yayi, bai ci abinci ba, wala nataqa, bai yi kuka, bai taɓa magana ba a rayuwarsa, wala stahalla, kuma sannan bai taɓa bai ci da bai ma fito ya kuka ba ma. Da aka yanzu a nan yana so ya ce ai yaron kamar ba rai ya fito. Mun gane wannan kuwa? Sai yake ƙoƙarin gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka wai dan Annabi ya yafe wa dangin ita mata ta kisa diyar wannan jaririn, ai zama diyar ta kadai za a biya. Fa mithlu hadha yudallu, ya ce manzo Allah irin wannan kawai wofintar da shi ake, kawai ana nullifying din sa ne. Bal shine a ce a wofintar da abu. Kamar misali a gado, akwai lokacin da ake wofintar da mutum a yi. Idan misali baba da ɗa suna zaune a masallacin nan, ko baba da ɗa suna tafiya a mota za su yi bulaguro, baban yana jan mota ɗaya yana gefe, ko ɗaya yana jan mota baba yana gefe, suna tafiya sai suka yi hatsari. Da suka yi hatsari, lokacin da mutane za su zo kansu ba a iya gane wa ya riga mutuwa ba. Kaga yanzu idan ɗa ne ya riga mutuwa, uba zai gaje shi, idan uba ne ya riga mutuwa, ɗa zai gaje shi. To amma lokacin da aka zo kansu duka an zo an samu sun mutu, to yanzu ya za a nan? Sai a ce to yanzu a goge wannan ɗan, babu shi, ba za a ba shi gado ba, saboda zai iya yiwuwa baban shi ne kamata ya gaje shi. To gudun kada a yi kuskuren a bawa wanda zai gado, wanda ba zai gado ba shi gado, sai a ce yanzu tun da ɗan yana da matarsa, ‘ya'yansa magadan shi, su su je su gaji babansu. Wannan kaga dole su ne, saboda kaga magadan shi ne. Baban kuma sai a ce to ƴan uwan wannan mamacin da suka rage da iyayen su su gaje shi, wannan ba zai gaji uban ba. Yanzu kaga an goge gado tsakanin uba da ɗa da ɗa da uba. Amma inda mun zo sai muka ga ɗan yana ɗan motsi hakan nan, yanzu sai mu babu ba mu ga ya motsi ba, sai a ce to yanzu a nan baban ya riga ɗan mutuwa, sai an raba gadon ɗan an ba wa baban, sannan a raba gadon baban a ba wa sauran ƴan uwansa. Mun gane wasannan? To shine in shi Ibn Nabi al-Huzali yake cewa to ya Rasulullahi, da a mai da shi kawai zero mana, a mai da shi babu. Fa qala Rasulullah, Annabi sai yake cewa inna ma hadha min ikhwanil kuhan. Annabi ce kai ɗin nan Ibn Nabi kana cikin ƴan uwan ƴan duba. Anan al-ikhwan, al-ukuwa, malamai suka ce ba ana nufin ukuwa na jini ko ukuwa na tarayya ba, sai dai ukuwa na kamanceceniya. Kamar da Allah ya ce innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbih kafura. Yanzu ai ba za ka ce mai almubazzaranci da shi da shi dan uwansu ɗaya uwansu ɗaya ya zama dan uwan shi dan, sai dai ka ce sun yi tarayya wajen wata sifa, sun yi tarayya wajen wani hali. To shine Annabi yake nufi min ajli saji'i alladhi saja'a, saboda saji'i akwai abin da larabci ake cewa saji. A saji shine tsarin zubin zance daki daki, ka ɗauko zance ka dinga yin sa mataki mataki kuma su zama bai ɗaya. Kaga cewa yayi kaifa yaghramu man la shariba wala akala wala naqaqa wala istahalla. Kaga asalin kalmar gharama sulasiya ce, shariba sulasiya ce, akala sulasiya ce, naqaqa sulasiya ce. Harafi uku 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 ya jera. An gane wasannan? To asali a saja mazmum ne, wani abu ne da malamai suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To amma a cikin Qur'ani ma an samu asaja da wannan malaman balaga suke ƙoƙarin tantance akwai as-saja'ul mamduh, akwai as-saja'ul mazmum. Akwai saja zubin tsarin zance wanda zaka yi sa daki daki wanda musulunci bai so. Akwai kuma tsarin zance wanda zaka yi shi da kuma musulunci babu laifi cikin musulunci ya yarda shi. Allah ya samu gane. Yake ba balaga ne matsalar mu ba, yasa ba mu shiga da yawa ba. A wannan hadisin malamai suka ce akwai abubuwa da yawa da yake cikin shi wannan hadisin. Asali abin da ake cewa aqila shine idan mutum ya mutu, idan mutum ya kashe wanda kuskure, idan mutum ya kashe wanda kuskure, dangin wadda ɗan uwansu ya ɓarnar kisa za su ɗebi raƙuman guda 100 su kai ƙofar gidan wanda aka yi ɓarnan, wanda aka musu ɓarnan kai. Misali dangin wanda suka yi kisa, to dangi za su ɗebo raƙuman su kawo ƙofar gidan su dangin wannan inda aka musu kisa, sai su ɗaɗɗaure raƙuman ko kuma su bar cikin da baibaye. To shi ake cewa aqala ha hadisi maza ya ce ai kai wa tawakkal. Wani mutum ya zo ya bar raƙumin shi na ta yawo a daji, sai maza ya ce kai wannan raƙumin fa, sai ya ce maza na dogara ga Allah, in zai bata zai bata, in ba zai bata ba zai bata ba. Abinda Allah ya hukunta shine maza ya ce a'a, yanzu kai tukuna je ka ɗaure sannan, sai ce ai kai wa tawakkal, je ka ɗaure sannan ka dogara ga Allah. To ga yanzu a nan yasa ake cewa al'aqlu, saboda suna zuwa su ɗaure raƙuman ko su musu da baibayi a ƙofar gidan Wadda ɗan uwansu ya kisan. To daga nan aka samu sunan al'aqila. Al'aqila su ne maza dangin wadda ya yi kisa, dangin wadda ya kisa maza su ne za su biya diyyar kisan ɗan uwansu ba shi kaɗai ba. Idan aka samu kisa tsakanin mutum da mutum, amma kisa da shibu da amd ne, ko kuma kisan da alhaƙa ne tamaman, ko dai ya zama kisan ya yi kama da ganganci amma cikinsa akwai kuskure, ko kuma a samu kisan da kuskure ne zallarsa, to a nan kai wadda kai kisan ba kai za ka biya diyar ba, saboda a sama maka sassauci a rayuwa, saboda kai ma kisan tsautsayi ne ya same ka, ba kai za ka biya ba, sai a nemo danginka, danginka nan mazansu, dangin wajen mahaifinka mazansu za su zo a ce to kowa za a raba masa abin da zai kawo a miliyan 168 gwargwadon wadatarsa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda kuma shi da ƙyar yake cin tuwo ma ya ce kai baka ciki. Wanda kuma gashi gashi ɗan motar hawa hawa kawai yake tafi kasuwa, amma yana da gidansa da waya, sai a ce yanzu ka sai da motar ka ba mu kuɗin, za a biya diyar ɗan uwanka da ya je kisa. Wani babbansa, babansa, kakansa, ƙannansa, yayyansa, duk sai a raba musu adadin abin da kowa zai kawo gwargwadon wadatar sa yadda za a biya diyar ɓarnar ɗan uwansu yi. Yanzu kaga nan ba za a ɗaura masa shi kaɗai ba, saboda shi ma abin tsautsayi ne ya same shi. Game da in ya mutu ya bar dukiya, za su gaje shi su wa'annan mutanen da aka ɗaura musu. Idan kuma ma ya mutu ya bar 'ya'ya bai bar dukiya ba, ko wancan ɗan uwan nasa da aka ɗaura masa kuɗi ya bar 'ya'ya, kaga shi wannan dole zai ɗauke su. Wa alal mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. An ce yanzu ka ɗauki diyarsa ka kawo, idan ka ce ba za ka biya ba, a wajen Allah kawo Allah laifi, saboda zai iya yiwa ka mutu ka bar 'ya'ya, shi wannan wanda ya kisa yanzu dole dole kuma sai a ɗauki 'ya'yanka ya riƙe maka. Kamar yadda zai maka amfani a rayuwa, haka kai ma za ka masa amfani a rayuwa. Mun gane kuwa? To daga nan shine sai ake ba da wannan. To amma idan al'amd ne, ganganci ka je kai, da gangan ka je kai faɗa da mutum, ka cire wuka da gangan ka caka mai, ko kuma ganganci kai ka je kashe mutum, yanzu a nan diya mughallaza ce, diya mughallaza za ka biya, kuma kai kaɗai za ka biya ta, ba wanda zai taya ka, kai kaɗai za ka biya diya mughallazan nan. Da ka ya danganta daga yadda kuka yarjejeniya da dangin mamaci in sun yafe ma a kashe ka. Kaga wa katabna alaihim fiha fit tawrati anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Asali ma kashe ka za a yi idan ka kashe mutum da gangan. To amma sai dangin wadda ka musu kisan suka ce a ba komai, Allah ne ya kawo ajalinsa, kwanan shi ya kare, mun yafe, ba sai an kashe shi ba, ya ba mu diya. Yanzu a nan diyan nan ba wanda zai taya ka, sai a lissafa maka miliyan 168, sai a ce to yanzu akwai kuɗin, eh, sai a ce to kamar transfer. Bayan buƙatar sannan ku bar mu akan shi kawai. Bayan ka biya su kuɗin su, sai a dawo kuma a fara maganan, sai ka zo kuma kai azumi guda 60 tsakaninka da Allah, saboda yanzu babu baiwa. Wannan haƙƙin Allah ne. Dan ka biya wannan kuɗin ba za ka ce kuma shikenan a kai free ba, baka isa ba kai free ba. Dole za ka biya haƙƙin Allah kuma wani shi kuma layinsa daban. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hukuntar da cewa wannan shine abin da yake kan dangin wanda suka kashe, dangin wanda ya kashe wanda kuskure. Sannan a cikin wannan hadisin akwai wani darasi da shi hadisin yake ba mu. Darasi na farko shine abin da yake faruwa tsakanin kishiyoyi na rigima da ƙiyayya da gaba mai tsanani da har tana iya kaiwa zuwa ga kisa. Yanzu wayannan matan duka matan mutum ɗaya ne fa, kishiya da kishiya ne, ga ɗaki ga ɗaki, faɗa kaman da wasa ta can baki haɗa su, kawai sai zama aka zo aka yi wannan tabargazar. To da haka a nan malamai suke cewa muna iya fahimtar cewa idan har mata suna ƙarƙashin mutum ɗaya, wannan mutum ɗayan mijinsu ne, mijinsu ne, akan iya samun ƙiyayya tsakanin su matan saboda suna ganin sun yi tarayya wajen abu guda ɗaya, kuma wannan abu guda ɗayan shine kowace tana so a ce na ce ne ita kaɗai. Wannan na daga cikin son zuciya da malamai suka ce mata suke da shi. Me yasa malamai suka suna da son zuciya? Mata ce kana da matarka ɗaya, sai ka yo mata kishiya, shekarar ku 9, 7, 8, 6 da aure da uwar gidanka, sai yanzu ka zo ka yo amarya. Ita wannan amaryar da ka auro ta bayan kun yi shekara 5, 6, 7, 8 da uwar gidanka, yaran ku uku, yaran ku, yaran kaza, ita a burinta, a manufarta so take inda son samu ne wannan ta bar mata mijinta.
Mun gane sannan?
Na'am.
Uwar gidan wai ta bar mata mijinta. In maganar za a bawa ne abu ne wa ya kamata a barwa?
Uwar gida.
To amma ita wannan amarya ita ma a zuci so take inda son samu a bar mata kayan ta ita kaɗai. Isa za ta yi wasu in ma mara imani ta ce duk abin da za ta dinga ta fitar da uwar gidan dan a bar mata mijinta ita kaɗai. Idan za ka fita a ɗakin ta za ka je ɗakin uwar gida sai ga hankalin ta yana tashi, ba ta so, ba ta ƙauna. Mu duba hadisin Ummu Salama lokacin da manzo Allah ya aure ta. Annabi ya gama mata kwanan ta uku a matsayin ta na bazawara. Annabi zai koma ɗakin sauran matansa sai hankalin ta ya tashi. Manzo Allah sai ya ce ya hankalin ki zai tashi? Sai ya manzon Allah, to na ga zaka tafi ka bar ni a ɗakina. Matan shi nawa ya ta aure shi? Annabi da matansa da yawa ta aure shi.
Mm.
Amma sai manzo Allah ya ce to babu laifi. Idan har kin so sabba'atu laki, zan miki kwana bakwai sai in ma sauran matan na ma kwana bakwai bakwai. Sai ma sauran mata na ma sauran kwana bakwai bakwai. To kun ga a nan yanzu ta nuna cewa ita in son samu ne yau da ita da ta zo ta yau yau gidan a bar mata mijinta. Mun gane sannan a bar mata mijinta.
Mm.
To haka son zuciyar mata yake, su haka suke da wannan son zuciyar. Yasa malamai suka ce wannan hadisin na nuna mana kishi da ke tsakanin mata akan namiji, kowace su take a bar mata kayanta. An samu saɓani tsakanin jumhur da al-Imam Abu Hanifa kan irin abin da mutum zai yi amfani da shi wajen kisa sannan a kashe shi.
Na gefen can.
Ya ce dole sai ya zamanto sai ya yi kisa da athiqal. Athiqal shine abin da yake da nauyi, yake da nauyi in kai kisa da shi sannan sai a ce to yanzu za a kashe ka. Amma na ga duk abin da ba siƙal ba ne, duk abin da ba mai nauyi ba ne, in an yi kisa da shi yana ganin yana komawa zuwa ga alkhata'u ne. Sai aka ce masu ai ga wannan hadisi, ya ce ba ku ji riwayar ba, gwafa fa ta ɗauka. Ai duk wanda ya ji an ce gwafa ya san gwafa za ta yi kisa yi. Yau ka ji an ce an bugi mutum da gwafa, waye ya san gwafa ba za ta yi kisa ba? To sai Abu Hanifa ya yi wannan riwaya ya ce idan har za a yi kisa za a kashe mutum a tabbatar da wannan kisan na ganganci ne sai ya yi amfani da abin da yake da nauyi. Amma ya ce komin girman abu idan bai da nauyi, idan kai amfani da shi a babin duka sai kai duka da shi sai mutum ya mutu, ya ce na ya babin shi al'amdu ba ya babin al'amdu, sai idan kai abu amfani da abu mai nauyi. To amma jumhur suka ce a to ga wannan riwaya tana cikin sahihain ta nuna cewa ma da dutse aka yi jifa, da dutse kuma ga sai ya zo da ajali, an gane? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta cewa za a bayar da diya. Sannan akwai hikima wajen manzala sallallahu alaihi wasallam da ya ce shi jariri da yake cikin cikin mace aljani ya nuna batn janna, saboda kaga cikin mace ya lulluɓe shi, shi yasa ake ce masa aljani, cikin mace ya lulluɓe shi. Wannan jaririn shi ta ce kaɗai ruwaya da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a babun diya a ba da bawa, bawa kuma manzo Allah ya sa doka sai ya zama fari, dole bawan ya zama balarabe, farin balarabe, farin bawa ko farar baiwa. Me hikimar? Suka ce saboda galibi duk yaron da yake cikin mamarsa matsar ya kai a haife shi, in ya fito duniya ko mun bakin mahaifansa galibi za ka samu yaron shi fari ne. Za a ga baban nashi gashi nan wani baki irin sosai, amma ɗan da zai haifa sai ga a lokacin da ya haifi yaron za ka samu yaron fari ne. Wannan shine kaso mafi rinjaye. To sai manzo Allah ya kwatanta kalan yaron da aka zubar da kalan bawan da za a bayar cewa bawan ya zama fari ko baiwa ta zama fara, saboda ɗan da aka kashe a cikin ciki shi jaririn ai fari ne. An gane wannan kuwa? Sannan kuma Annabi sai ya kwatanta rai da rai cewa wannan yaron da aka zubar ai rai ne da shi yayi. Mun gane sannan za mu kashe kasan su rai ne shi, da haka za a bayar da abu mai rai a madadinsa. Yaron da ya zo duniya zai wa iyayensa hidima, zai wa iyayensa aiki, zai wa iyayensa kaza. Kasantuwar yanzu an bayar da shi, to sai a ɗaurawa wanda ta yi kisan su ba da bawa a madadin abin da suka zubar na cikin wannan matar, dan saboda ɗawainiyar da ita uwar wani yaron take fatan yau da gobe zai mata, a samu wanda tun yanzu zai fara mata.
Na'am.
Sai ta ɗan ji abin da sauƙi. Muna da dangogi guda huɗu, duk da wasu malaman fiqh sun lissafa sun kai bakwai. Amma duk guda bakwai ɗin ma idan ka zo ka tattara su za ka ga suna komawa zuwa kan guda huɗu ne. A babin kisan jariri a cikin mace, akwai wanda a kisan jariri a cikin mace akan ba da diya, akwai wanda ba a ba da diya. Na fari shi ne idan har mace suka yi faɗa da namiji ko kuma mace suka yi faɗa da mace da yaro a cikinta, sai Mutumin ya daki matar, mu gane sannan, ko kishiyar ta daki kishiyarta, sai matar da ta tashi mutuwa sai ta mutu da yaronta a jikinta. Kun gane sannan? Mata da guda biyu suke faɗa, ɗaya ta daki ɗaya a ciki ko ta dake ta a ko'ina ma, sai zama ta dinga murkusu hakan nan, sai mamar yaron sai ta mutu, cikin bai fito ba, sai ya mutu tare da ita matar. Yanzu a nan babu diyar yaron, diyar matar kawai za a bayar, saboda yaron bai fito ba. Ai har a wayan nan mun ce me yaron ta barar da shi ya fito ne ai. Kun gane sannan? Amma wannan malamai suka ce mutuwar da ya ta yi da yaron a cikin cikinta, suka ce ka annahu udhun min jasadiha, daidai yake da hannunta, daidai yake da kafarta. To za a ce a biya diyar hannu, kafa ne bayan an biya diyar mutum. Wannan ɗan da yake cikin cikinta bai fito ba daidai yake da wani ɓangaren jikinta, kamar yadda ba za a biya wa hannunta kafarta diya ba, to shi ma kamar hanjinta ne ko tumbinta ne, babu diya a kansa tunda bai fito ba. Ka gani? Mun gane farin? Na biyu, idan mata suka faɗa da mace sai ta bige ta a ciki, da ta bige ta a ciki sai yaron ya fito. Da yaron ya fito ya yi kuka, ya ji duka kawai sai furut yaron ya fito, sai ya yi kuka ko ya atishawa ko kuma aka ga yana ta abu kamar ishirwa haka, aka ba shi ruwa. Yanzu kaga a nan an daki mamarsa, ya fito ba, ya yi atishawa, ya yi kuka, ko ya nemi ruwa ma an ba shi ruwa, ko ya yi tari, ko ya yi wani abu, daga baya sai ya zo ya mutu. A nan ba maganar hurra za a yi ba. Idan yaron ya mutu shi kaɗai, za a bayar diyar mutum cikakka ne shi yaron a kansa, raƙumi 100 za a bayar, dan ɗa ya mutu zai aka kashe yayi. Dukan da aka uwarsa a ciki ya fito, kaga da ransa ya fito, amma dukan ne yanzu ya zama bayan ya fito ya atishawa ya kuka, dukan ne ya zama sanadiyar mutuwarsa ba. Yanzu a bayar da diya raƙumi 100 ne akan wannan jaririn. Yanzu ba nan ba ɓarinsa aka yi ba ai. Idan bari ai shine yana fitowa ba rai ba, shine bari ai. To amma wannan ya fito da ransa, amma sanadiyar dukan ya fito kuma sanadiyar dukan ya mutu, yanzu a biya diyar mutum cikakka ne. Idan uwar ma ta mutu, yanzu diyar mutum nawa kenan za a biya? Biyu, raƙumi 200 kenan. Mun gane sunan? Shi kenan. Amma idan ya zamanto sanadiyar dukan yaron ya fito, amma yaron ya haura ko ya haura wata 4, an busa masa rai ba, ko kuma bayyana alaihi sifatul insan, ko kuma sifar mutum ta bayyana a gare shi sai ya fito ƙasa da wata 4 kenan. Misali wata 3 da wani abu, wata 2 da wata 1, wata 2 da wata, yaron sai da ta bige ta sai wannan barin sai ya fito. Amma ga ido, ga hanci, ga baki, ga sifar mutum da ta fara bayyana, za a bayar da guratu abdin aw ama. Mun ji ɗaya? Ko kuma yaron ya haura wata 4, ya ma fara motsi a cikin mahaifiyarsa, sai aka bigi mahaifiyarsa sai ta ɓarar da yaron, amma ba rai ya zo duniya, ya haura wata 4, yanzu a ba da guratu abdin aw ama. Kun gane bambanci kuwa? Ba gane ba? Ba gane ba? Bambanci tsakanin kes me ya kes ɗin da wannan ba? Na ɗazu mun ce za a ba da biyan mutum cikakka ba? Bambanci shine yanzu mace ta daki mace a ciki, tana da ɗanta, sai sanadiyar dukan sai yaron ya fito. Da ya fito duniya sanadiyar dukan ya fito, sai ya yi kuka ko ya atishawa ko ya yi tari ko aka ba shi ruwa ma ya ɗan sha haka, amma sanadiyar dukan ya fito kuma sanadiyar dukan ya mutu, za a bayar da diyar mutum ne complete, raƙumi 100. Ka gane nan? Yaron bai kai a haife shi ba, watansa 3 a cikin mamarsa, kaga ba busa masa rai ba, amma sai alamun mutum sun fara bayyana a jikinsa. Ga ɗan hannunsa alama, ga ɗan kafarsa alamar kafarsa, ga ɗan alamar idonsa, ga ɗan da ka gan shi dai ka san wannan ba jini ba ne ya zube, an fara halittar mutum. Ko kuma yaron ya kai ma wata 4 a cikin mahaifiyarsa, an busa masa rai, kaga kenan ya fara motsi ai. To sai mace ta zo ta naushi mace a ciki, sai yaron ya fito mai wata 4 5 ɗin sai ya fito, amma yaron da ya tashi fitowa a mace fito. Da shi wancan wadda alamar siffar halitta ta fara bayyana a jikinsa, da wannan wanda ya fito a mace ko da watan shi 9 ne, amma da ya tashi barinsa aka yi a mace ya fito, duka za a ba da gurat abin aw amani. Yanzu bambanci sai ka ce in ya fito ya nuna rayuwa, ya nuna rayuwa, to me za a bayar? Barakallahu fi. Idan bai nuna rayuwa ba, Wurin abin awama. To amma a nan malamai suka ce akwai wani abu da za mu iya dubawa. Malamai suka ce ba a duba motsi, ba a duba taharruk a wannan ba, banda motsi suka ce. Saboda suka ce babu motsi saboda mutum yana iya mutuwa ma kuma yana motsi.
Na'am.
Idan ka yanka dabba har za ka zo da naman jina ne yana motsi kenan, abu ya mutu ma amma yana ne. Za ka je har sa gawa a kabari, za ka ji wani wajen wani lokaci wani nama yana motsi. To sai suka ce shi a babin jariri yanzu da muke magana, motsi baya cikin lissafi, ana buƙatar atishawa tana tabbatar da rayuwa ne. Shi yasa malamai suka ce ba kai sake kana bacci ba, ka gwada yau ka je kwanta kana bacci, gwada ka atishawa ka gani, ba wani sai atishawa yana bacci. In ga mutum ya atishawa to irin shi ne wannan bai wata shi sa an kai ka alhamdulillah. Eh, ba kai sai atishawa kana bacci ba, in ga za ka atishawa irin ka biyu, an gane? To ko ya atishawa, ko ya tari, ko ya kuka, ko a ba shi ruwa a ji ya haɗiye kwat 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 hakan nan sai ya mutu, ko yi wani abu da yake nuna rayuwa, to wannan kaga ya zo da rai kenan. Amma wai dan mujarrad na motsi bai ciki. Sannan idan yaro ya fito a lokacin da irinsa galibi baya rayuwa, sanadiyar duka amma ya fito, amma irinsa ma galibi baya rayuwa, ko da a jikin shi babu ciwo, yanzu a biya wa wani abu na awama. Misali, za a haifi yaro ɗan shekara, mun sani wata 8 yaro baya rayuwa ya galibi ko?
Sosai ma.
Ta takwas ne, bakwai ne suna rayuwa ba, shida ne suna rayuwa ba, tara ne, goma ne, sha ɗaya ne. Amma ɗan takwas, ɗan wata 8 baya rayuwa galibi, bai fi rayuwa ba. To wannan sai tsautsayi ya hauka, sai ka zabga mace mari tana da cikin wata 8, sai yaron ya fito. Da ya fito ya nuna alamar rayuwa kuma sai ya mutu. Malamai suka ce za a nan ba diyan mutum za ka biya ba, za ka biya gurat abin awama ne, saboda dama irin shi galibi baya rayuwa.
Na'am.
Idan ma ba da sanadiyar dukan kan ba, ko da ya fito haka ba ya wani ce ne kawai ya fito ba, kamar ka cewa mace ce ne yanzu ya fito dama, ko ba kuma dama zai rayu ba. Allah ya sa mu gani. Sannan aqilarka wajibci musulunci ɗora musu na biyan diyarka. Aqilarka ba su sai ce a wai muna so ko ba ma so shikenan, a ba kai ba. Dole dole kai in dai aqila ne, dangin mutum ne, sai ka taimaka masa wajen biyan diyar kuskure da shibul amdi, sai ka taimaka masa. Sai in ba ka da shi yanzu kuma shikenan. Idan aka duba duk dangin ba ku da shi, sai baitul mali ta biya. Wannan hadisin yana mana shari'ar musulunci tana da tsari. Ka duba yadda musulunci ya rarraba abubuwa mataki mataki, saboda kada a zalunci wanda ya kisa, kada a zalunci wanda aka kashe, kada a zalunci wanda aka kashe masa ɗa. Sai musulunci ya raba kowa da irin matakin da zai biya diya.
Malam, in mutum ya ƙi za a sa shi da ƙarfi.
Na?
In mutum ya ƙi, dangi za su sa shi da ƙarfi sai ya yi.
Alƙali ne yake rabawa. Ai mun ba abun kai zaka je ka rabawa ne. Alƙali ne zai zo ya ce to, zai zo alƙali zai turo ɗan bincike ya bincika ka ga ba je ka mana printing account ba account details ɗinka. Sai ka je ka printing, sai wannan ma ya kawo, sai a zo a duba gidanka, a duba motar hawanka, a je shagonka, a duba jarinka, a auna duka. Sai alƙali ya ce to yanzu kai mun ga jarinka miliyan 15 ne, za ka kawo miliyan 10, ka riƙe biyar ka ci da juyawa. Kai da ɗan wanka ya jari ba alƙali ne zai raba ai. Alƙali sai ce ba zai biya ba, alƙali ne zai raba.
An ɗauki fiye da
Ina akwai magana sosai ne. Idan alƙali ya so kawai aka so ko alƙali taurin kai, bayan ya karɓi abin da ya ɗora maka, zai iya ƙara karɓan wani abu na hora ka, saboda taimakekeniya ne na wajibi sai kawai ɗan uwanka tun tsautsayi ya haushi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك.